Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda muka shaida muku, har yanzu muna masarautar Haɗeja domin kawo muku yadda take gudana a bukukuwan sallah ƙarama na shekarar nan ta bana, wanda a yanzu haka ɗin nan muna gidan mai girma Bardan Ƙerarriyar Haɗeja kuma hakimin Duma-dumin Toka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, muka ga watan Ramadan lafiya, muka gama lafiya, kuma muka yi hawan sallah lafiya. Abun godiya ga Allah da kuma abun farin ciki shine jama'ar musulmi sun yi sallar idi lafiya, kuma an sauko daga sallah lafiya. Sarki ya yi hawa da hakimansa, hawa ingantaccen hawa mai kyau, jama'a sun yi farin ciki da murna. Mun gode wa Allah, kuma muna ƙara yi wa mai martaba fatan Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara masa lafiya da kwanciyar hankali da wadata a ƙasar nan gaba ɗaya.
Allah ya taimaki mai girma hakimi Alhaji Usman Malamiyo. Ka ji jawabin mai martaba sarki yadda ya yi ƙoƙarin zaƙulowa tare da yabawa mai girma gwamna da gwamnatinsa wajen sarrafawa da ingantawa harkar tsaro a masarautar nan ta Haɗeja da kuma jihar Jigawa. Me za ka ce ne akan haka kuma?
To alhamdulillahi, yabo ya zama dole. Mai girma gwamna da gwamnatin jihar Jigawa sun yi rawar gani. Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Namadi Ɗanmodi mutum ne jajirtacce da yake da kishin al'ummarsa. Saboda haka baya ƙasa a gwiwa wajen dukkan wani gudunmawa da zai bayar don a tabbatar da ingantaccen tsaro a ƙasar Haɗeja. To dama ƙasar Haɗeja flash point ɗin samun matsala wannan axis ne na Guri Kiri Kasamma. Shekarun baya da suka wuce an samu matsaloli da dama na rigingimu tsakanin manoma da makiyaya. To amma cikin ikon Allah, zuwan wannan gwamnatin, gwamna ya yi amfani da basirarsa da iliminsa da kuma ƙarfin gwamnati, ya tabbatar da cewar an samu dawwammamen zaman lafiya, kuma kowa da yake area nan da ƙasar Haɗeja da jihar Jigawa gaba ɗaya ma shaida ne, an samu kyakkyawan ingantaccen zaman lafiya a wannan area ɗin da kuma dukkan sauran ɓangaren masarautar Haɗeja. So muna godiya ga gwamna da majalisarsa da kuma jami'an tsaro da suke jihar Jigawa. Allah ya saka musu da alkhairi.
A ranka dai, ga dukkan masu kallon yadda hawa ya kasance a wannan masarauta ta Haɗeja, ya ga yadda gidan mai girma Bardan Ƙerarriyar Haɗeja ya sha bamban da sauran gidajen sarauta da mahaya, makaɗa da masoya. Ko akwai wani bambanci da sirri da ya bambanta wannan gida da sauran?
Babu wani sirri illa mu dama ba abin da muka gada sai harkar mulki. So hawan doki, hawan sallah ba wani sabon abu ba ne a gare mu, iyaye da kakanni. Saboda haka ba wani siddabaru ba ne ko wani sabon abu a wurinmu, abu ne a cikin jini, abu ne a cikin tsari, mun tashi a cikinsa. Kuma in Allah ya yarda mun ɗora a inda iyayenmu suka ɗora. So ba wani sabon abu ba ne fi sabilillahi, abu ne wanda aka gada iyaye da kakanni. To ba zai gagara ba cikin ikon Allah a kowane yanayin zamani insha Allah.
Ranka ya daɗe, akwai saƙo ne ga al'ummar musulmi da mai martaba sarki da kuma shi kansa mai girma gwamna a dangane da cewar an yi bukukuwan hawan sallah lafiya, an kammala lafiya.
Eh, alhamdulillahi, gidan nan gida ne da yake gida ne kamar na shi mai martaba, gidansu ne shima, kamar yadda aka tashi tare, iyaye ɗaya, tare ake, komi ɗaya ne. Saboda haka shi uba ne, shi wa ne, shi kaka ne a wurinmu. Kuma duk abin da muka yi domin mu martaba gida ne.
Saboda haka duk abin da za mu yi mu martaba sarauta, mu martaba mai martaba, mu inganta harkar mulki a ƙasar Haɗeja, za mu yi don kai yi wa kai ne. Saboda haka muna godiya kuma muna ƙara jaddada cewar ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk sanda irin wannan dama ta samu, za mu iya ƙoƙarinmu domin mu tabbatar da sarki ya yi farin ciki, domin idan mu muka yi haka, sauran mutane ma za su samu ƙarfin gwiwar yi, don mu ake tayawa gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, duk lokacin da mai martaba sarki ya fito ya zo daidai wannan ƙofar gida, sai mu ga ya cake ya kuma ja linzami ya tsaya yana karɓar gaisuwa daga ahalin wannan gida da masoya. Kaman wannan me yake nunawa ne a wannan fada da kuma wannan gida da mai martaba?
Kamar yadda na gaya maka, wannan gida shi ma gidansu ne. Saboda haka dan ya tsaya ya karɓi gaisuwa, ya karɓi gaisuwar ‘ya'yansa da jikokinsa da ƙannensa. Kuma kamar yadda na gaya maka, gidansu ne da yake alfahari da shi shi ma. Saboda haka wannan zumuncin da wannan ƙaunar ita ake jaddadawa, kamar yadda mu ma muke nuna masa biyayya da addu'a da fatan alkhairi a kullum.
Ranka ya daɗe, ba mu sani ba cikin wannan tattaunawa da muka yi ta ɗan taƙaitaccen lokaci, ko akwai wani abu da kake so ka faɗa wanda wataƙila ba mu kalla ba kuma kake so al'umma su sani?
Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama, ya ni'imta mu da wannan iko, kuma muke ƙoƙarin mu ga mun yi iya ƙoƙarin mu. Mun gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu yi iya ƙoƙarin mu taya mai martaba sarki duk wani abin da ya dace a yi na kawowa zaman lafiya, yalwatar arziki da inganta harkar mulki a ƙasar Haɗeja. Saboda in mun yi haka, yi wa kai ne. Idan muka kyautata, kanmu muka kyautata, in muka ɓata, kanmu muka ɓatawa. To sabida Allah, kullum ƙoƙarin mu mun yi abin da ya dace domin inganta harkar mulki da kawo ci gaban masarautar Haɗeja, shine babban burinmu. Alhamdulillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.